'Yan amana, ga sirri da kuma yadda aka yi Lamine Yamal ya bunƙasa ya kuma shahara a duniya. Ahalin Lamine Yamal su ne suka taka muhimmiyar rawa wajen ɗaukakar ɗan wasan zuwa wannan rana. Kamar yadda aka sani, iyaye suna da tasiri wajen rayuwar 'ya'yansu, kuma kowane tauraro yana da nashi silar. Lamine Yamal, tauraron Barca mai tsatso daga Morocco, shi ma hakan take. Tafiyar ta fara ne daga Fatima, wata mata 'yar Morocco daga lardin Larache, wacce ta koma Spain domin neman aiki. Gudun hijirarta zuwa Madrid da komawarta Catalonia ya taka muhimmiyar rawa wajen ɗaukakar Yamal. Ƙalubalen dangi. Fatima ta zo da ɗanta na cikinta, wato Munir Nazrawi, zuwa Spain, wanda ya yi ƙoƙarin zama shahararren ɗan ƙwallon ƙafa, amma hakan bai yiwu ba, inda ya ƙare a ƙananan ayyuka, ciki kuwa har da fenti, gyaran takalma da dai sauransu. Sabon babi. Munir ya haɗu da wata budurwar shi wai ita Sheila Ibana daga ƙasar Equatorial Guinea, inda nan da nan suka yi aure. A ranar 13 ga watan Yuli na 2007 aka haifi Lamine Yamal. Duk da sun rabu da fari, kakar shi ta taka muhimmiyar rawa wajen taimakon ɗan wasan, gudunmawa da kuma bunƙasar ɗan wasan. Yamal ya samu shiga La Masia ta FC Barcelona tun yana da shekara 7, tare da komawa Barcelona da zama yana da shekaru 11. Yawan ziyarar da yake kai wa kakar shi ya sa Lamine Yamal bai kauce hanya ba. Shahara. A shekara 15 Yamal ya sanya wa babbar ƙungiyar Barca riga bayan mai horarwar wannan lokaci, wato Xavi Hernandez, ya yarda gami da aminta da ƙwarewar ɗan wasan. A gasar Euro ta 2024, Yamal ya jagoranci ƙasar Spain lashe kofinta na huɗu a gasar Euro ta 2024, kuma a gasar aka zaɓi Yamal a matsayin matashin ɗan wasa mafi hazaƙa da kyau. Tafiya mai kyawun gaske. Labarin Lamine Yamal labari ne da ke nuna tallafi da jinin mutum suke bashi da kuma nuna ƙarfin juriya ga ƙalubale da muke fuskanta. 'Yan amana, duk wani ƙalubale da muke fuskanta a kusa ne za mu yi nasara. A huta lafiya.